Da farko dai ina son kasancewar ni a matsayina na ɗan siyasa kuma ɗan jihar Sokoto, gaskiya rayuwata ta ɓaci kuma ban ji daɗi ba da irin dattijo mai girma da kimar da ake gani a ciki da wajen jihar Sokoto, irin mai girma Sarkin Yamma Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda sanata ne kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka mulki jihar nan shekara 8, ya fito ƙarara ya kalli wanda yake shugaban shi ne, wanda ya sanadiyar zama ne abin da ya zama a siyasa, ya ce shi waye ko kuma makareci ne. Wannan kalaman sun yi zafi, sun yi nauyi. Duk wani ɗan jihar Sokoto wanda ke son ci gaba da zaman lafiya, wanda lamarin da ya shafi jihar Sokoto da ci gaban ta ya sha mashi kai, to ya san cewar wannan kalaman na mai girma Sarki Yamma Aliyu Magatakarda Wamakko akwai kurakurai masu yawa waɗanda ba su dace a ce an sanya su a cikin bayanan da ake yadawa a kafofin yada labarai ko sadarwa, musamman ma a gidan rediyo ko a wata hanyar kafar sada labarai. Domin me? Idan mai girma Garkuwar Sokoto ya kai ƙara a kotu kan kowane gidan rediyo ko wata kafar yada labarai akan cewar an ci zarafinsa, yana da wannan dama. Don me? Ka kalli irin Garkuwar Sokoto wanda yake baya ga kasancewa tsohon gwamna shekara 8, yana ɗaya daga cikin dattijan da ake girma a arewacin Najeriya, dattijan da ake girma a Najeriya baki ɗaya. Duk yadda kake tsammanin Garkuwar Sokoto a Sokoto, to ya wuce haka a yankin arewa ko a yankin Najeriya baki ɗaya. Domin me? Mutum ne mai daraja da kima. Kuma baka jibar mai girma Garkuwar Sokoto da kowane irin zargi na ɓatanci ko na ƙoƙarin haddasa rikici ko tashin hankali ko rashin kyautatawa ko fifita rashin kwanciyar hankali da kwanciyar hankali a jihar Sokoto a tsawon shekarun da ya yi shekara 8 yana mulki. Sannan jawabin da Garkuwar Sokoto na magana gyara kayan ka ne, cewar yayi hali da yanayin da jihar Sokoto ke ciki ya dace al'ummar jihar Sokoto da shi kanshi mai girma Sarkin Yamma su zo su zauna a fito da hanyar da ake ganin za a iya ceto al'ummar jihar Sokoto da kuma Sokoton. Domin me? Wani duk ke fita a wajen Sokoto, ban ce maka waɗannan yaren 'yan Indomi waɗanda suka girma da rayuwar cin Indomi, waɗanda daga gidajensu sai ɗakin uwaye su kawai suka sani, ba su abin da in ka fita wajen Sokoto ba, wayansu bai kai tureta ba, duk tunanin da suke yi abin da suke gani ko abin da ake faɗa musu. Shi mai girma Sarkin Yamma ai ya san wane ne Attahiru Babura, domin kuwa lokacin da yake cikin masifar rayuwa, lokacin da yake matsi da wahala, ya san iya abin da mai girma Garkuwar Sokoto ya masa, tun ma ba ga taimako daga lokacin da ya shiga yanayi na lokacin harka aikin sama a matsayin darakta janar, da lokacin da ya tsaya takarar mataimakin gwamna, irin yadda ma wasu waɗanda yanzu suna nan a gindinsa, waɗanda su aka yi tsaye aka ce suka ce ba su yarda da shi Sarki mai tsaya takarar mataimakin gwamna ba, amma Garkuwar Sokoto ya aje, ya sa kafa, ya shure kowa, ya ce sai shi Sarkin Yamma. A cikinsu akwai wanda ma aka tsaye su aka ce sai shi, wanda ya zuba sarake ne a gabashin kudancin jihar Sokoto. To amma ni abin da ya ban mamaki, wani irin fushi, wani irin haushi ya kawo har mai girma Sarki Yamma zai furta waɗannan kalamai? Hakika kalaman suna da haɗari, hakika kalaman ba su da kyau, amma ina kira ga mai girma Sarkin Yamma, ya kamata ya je waɗannan kalaman nashi ya roƙi al'ummar jihar Sokoto gafara, ya roƙi shi ma Garkuwar Sokoto, domin me? Taron su Allah ɗaya ya san yadda suke taron su, kuma ba mai iya shiga ko raba su. Zaɓe za a yi, ɗaya daga cikin 'yan takara ko mai girma Malam Ubando mai zama gwamna ko Ahmed Aliyu, amma Sokoto na nan kuma su suna nan, za su haɗu wurin ɗaurin aure, za su haɗu wurin gaisuwar rasuwa, za su haɗu cikin jirgi, za su haɗu a hanya, ko a ina ma, ko a gidan mai ma za su haɗu, amma san cewar cin mutunci na juna tsakaninsu, to wannan ba ƙaramin illa ba ne ga makomar 'ya'ya da jikoki da masoya da abokan tafiya a jihar Sokoto. Kuma duk wanda zai ce ma mai girma Sarkin Yamma ya yi daidai kuma ya dace abin da ya faɗa, na ɗayan biyu ne: ko dai wayon shi da tunaninsa ya dace da irin waɗanda ake kira ba su abin da Sokoto ke ciki ba, ko ba sun ciwon kansu, koko yana yi ne domin kawai neman wata biyan buƙata. Amma ni a matsayi ne na ubana, a matsayi ne wanda na ɗauka a matsayin baba, ina ganin baba ya yi saɓa, baba bai dace ba abin da kai ka roƙi alfarma ga shi wannan mutumin naka, ya yi zama mai gidanka, ya yi ma jagoranci, kuma babu abin da a tsakaninka da shi illa kyautatawa. Domin me? Kowane alheri yana tafiya da alheri, kuma ita rayuwa duk abin da kake gani za a waye gari wata rana kana neman wannan, kuma kana iya haɗewa da shi akan wani abin da yake na jihar Sokoto ne. Don haka ina kira ga wannan, kuma na ji daɗi abin da mai alfarma Sarkin Musulmi ya ɗauko wannan mataki na ƙoƙarin cewar dukkanin masu ruwa da tsaki da manyan dattawan Sokoto ya haɗa su wuri ɗaya, ya yi musu kashedi kuma ya yi musu hannunka mai sanda akan wannan matsala ta bala'in rashin tsaro da ƙoƙarin amfani da yara ƙanana domin haddasa rikici da rudu a ranar zaɓen da za a gudanar a zaɓen gwamna.
Ran 11 ga watan Maris na wannan shekara.